To, bari samu himma gajere mun gado. Mu jingine batun wannan ta'azzarar kayayyakin abinci da na masarufi ɗin nan a gefe guda. Mu waiwayi wani ɓangare na aikin ita wannan hukuma taka. Shine akwai jami'an gwamnati wanda ana ganin rawar da suke takawa wajen cin hanci da rashawa shine ma musabbabin halin da al'ummar Najeriya suka samu kai. Jihar Kano tana da hukuma wadda kake jagoranta a yanzu. Kuma an ji bayanai tun ba yanzu ba wajen bankaɗe-bankaɗen tare da tuhuma na jami'an tsohuwar gwamnati da ta gabata. Wato ma'ana gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kawo yanzu wasu na ganin cewa kamata ya ma a ce an rufe waɗannan bankaɗe-bankaɗe, an sanya ci gaban al'ummar jihar Kano a gaba. Wasu kuma na ganin a'a, idan ba a koma baya an yi maganin waɗanda ake zargi da laifukan nan kuma har a kai ga ɗaukar mataki a kansu ba, kamar ƙofa ake buɗewa waɗanda a yanzu haka ludayin suke kan ɗau. Za ka ja birkin ne ko kuma har yanzu ana kan
Ai ba fa na ji wannan maganar ta cewa a rufe a yi gaba, saura kaɗan nima in juya in tafi.
Kamar ya?
A daga wannan program ɗin daga gida, to me amfanin zama? To be honest, idan dai har misali kawai su ake a rufe komai a tafi, to me yasa ma zan yi
Ma'ana ba za a ja layi ba, dole sai an koma baya an
Ai ba magana jan layi ba. Yanzu bari in baka wani misali, in fara da abin da muke yi akan wanda suke cikin wannan gwamnati. Ka san na tattara kantomomin nan gaba ɗayansu 44 a institute ɗinmu na Goron Dutse, na yanka musu wani, kuma yanda na gaya musu na ce duk wanda ya yi abin da ba daidai ba, na ba su dokoki, na ce kar mutum ya tsallake dokokin nan, in ya tsallake dokokin nan za mu ɗau mataki a kansa. Waɗanda suka tsallake dokokin, ka je ka tambaya a cikin kantomomin nan mutum nawa na tsare a ofis ɗinmu na kantomomin shakara.
Waɗanda na yanzu?
Na yanzu kantomomin nan mutum nawa?
Akan tuhuma ta rashin gaskiya ko ta me?
Yes, akan karya dokar ita anti corruption. Yala Allah akan fili, yala Allah akan gonaki ko labi ko burtali. Magana kake, ba wai maganar tsaba kuɗi kaɗai. Duk wani abu wanda zai hayanci al'umma, ai akan sa muke aiki. So sannan ka je ka tambaya, yau nan Freedom Radio ce, nan private establishment ne, kuma ni karan kaina na shafa ina alfahari da nan gidan cewar ya taimaka gaya wajen fito da al'amura, domin da ba sanin su akwai abubuwan da in ba a san su al'umma ba san su ba, wanda yake zai ci gaba da yi, zai dinga yi, zai dinga yi. Amma in ka To gwari ka ji, ba wai ma kai dan jarida ba, lokacin da mataimakin ciyaman dai fa sai ka ga mutum ya zo gaban ka ya ce ya tsaya gaban ka wai ni fa sojan baka ne.
Ya ƙara ba wani dama ma yayi.
Saboda me? Saboda yana da alaka da Freedom, zai iya zuwa ya zo
Ya kalubalance ka.
Ya zo ya kalubalance ka, saboda akwai wani platform da za a iya bankaɗa ka, kuma za ka ga cewar ana jin tsoro akan wannan din. To idan ba a yi wannan, ai look, ai shi dama deterrence ake magana. Deterrence, me yasa aka ce idan mutum ya kisa a kashe shi? Qur'ani me ya ce mana? Walakum fil qisasi hayat, go walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Allah da kansa ya faɗan cewa idan mutum ya yi laifi a yi masa kaza, a yi masa kaza, sannan wani mutum ya ce wai a zo a rufe. Da Allah akwai magana hankali a ciki? To in an rufe shikenan, gobe in wani yayi shikenan an dinga rufewa kenan, haka society za ta tafi.
Yanzu wanda suke kan gwamnati ba su tsira daga
Yau ka je kotun Justice Ma'aji, duran da ake zama akan case din ARTP, za ka ga shugaban ARTP wanda har gobe yana cikin gwamnatin, yana mu'amala da gwamnatin, bai kuma daina harkar gwamnatin ba, ma ɗauki shi na kai shi kotu, da jan hularsa yake zuwa ya tsaya a gaban kotu.
Hukuma tana tsaka aiki a kansa.
Mun ya tsaka daga aiki. Kai ƙarshen dai magana ne ai wanda dan ana ce ko kaka alƙali ya kasan bai ba maka, bai raga maka. To mun ɗauki waɗanda suke sa jar hular mun kai
su. Babu wata barazana ko kutse da kake samu?
A'a, to kana maganar barazana ko kutse, misali inda da akwai barazana ko kutse ma, ai ba zan ma koma ba. Ran da aka mai da ni anti corruption, akwai bayan Allah kullun na samu dama ina faɗi a nan garin Kano tana da albarka. Akwai mutanen da wallahi tallahi dattijai, kishi ne kawai tsagwaransa. Duk da na je na zauna da su, ba na son kira suna ne saboda ba sa son kira sunan su, amma akwai mutanen da wasu abubuwan su za su ƙarfafa maka. Ba haka ba to me yasa na yi program kwanan nan, mun tattara duk daraktocin Kano a Dawakin Kudu, muka kuma yanka musu wani, kuma na fito na faɗa a lokacin ai gwamna yana gurin, in gwamna ba gurin, mataimakinsa yana gurin, yana wakiltarsa, mataimakin gwamna gwamna ne, tunda shi yake zama gwamna a gurin. Saboda haka yana gurin, na fito na faɗa na ce ga abin da ake yi, ga abin da ake, ga abin da muka ana yi, in kuka je kuka yi kun yi laifi. Muka kira musu EFCC ya tashi ya musu magana, ICPC ya tashi ya musu magana. Wannan abu mutum yake so ka nuna masa wanda zai nuna masa cewa wannan mutanen da gaske suke. To mu aje wannan, sai aka zo aka ce yau muna da ƙananan hukumomi 44, muna da primary health care centers. Yau gari na Rimin Gado, ka san lokacin kai babba, duk yan Freedom sun sani tun lokacin da dai acting chairman a Rimin Gado kun sani.
Wannan ultrasound scanning machine din da na saya ina wani lokaci, har yanzu shine a gurin, har yanzu shine a gurin. Amma mun lura based on abin da aka satar wa karamar hukumar Rimin Gado, ana maganar sama da naira miliyan 700 da wani abu.
A wani lokaci kenan?
Daga 2020 zuwa 2023, daga 2020 zuwa, to mu ɗauka duk ban yi na ko ina ba. Yau cikin gari Rimin Gado babu ruwa. Ka ɗauka daga ƙauye nake, muna da yara da ba su da aikin yi. To mu ɗauka ma duk wani wanda yake cewa a rufe kawai. Wato wannan magana tsabagen rashin kishi ce.
To yanzu barista, da yake abubuwan da yawa baya ga wanda a yanzu haka kake ci gaba da gudanarwa, waɗanda na cikin gwamnatin nan ne tuhume-tuhumen nan. Idan muka kalli na gwamnatin baya, na san akwai muhimmai waɗanda kana ganin lallai sanya su a gaba a ga magariyar tikewa ka iya taimakawa yaƙi da cin hanci da rashawa ga waɗanda suke tunanin yi a gaba, sannan kuma ga farfaɗowa shi kansa tattalin arzikin jihar Kano, tunda magana ce ta kuɗi. Na waɗansu sun zo an ba su amana, amma sun hau kan dukiyar nan sun yi abin da suke ganin shine daidai a wajensu, wanda kuma a ƙorafe-ƙorafen da kuka karɓa kuna ganin ba daidai ba ne. Waɗannan manyan
Muna gani. Muna gani.
Ai zargi ne, har yanzu babu abin da ya tabbata.
A'a, in ka ce a ƙorafe in aka yi wannan, ka ce gyaran da zan maka shine irin wannan abun a mu'amalance, a hankalce ba daidai ba ne.
Ko kuma akwai wanda aka kotu ta tabbatar.
Babu dalilin da zai sa mutum a bashi amanar al'umma ya karya ta, ya ci ta bisa adalci.
Ai ba za mu ce mu ya ci amana ba har sai kotu ko kai kanka.
Ba mu To ai yanzu ka kira sunan wani ne?
Ai ma'ana ko ka kira din ko baka kira ba, a maganar tuhuma kake, tunda ba za ka yi ɗauri ba.
A'a, ai ba magana ɗauri ake ba. In magana kake ta doka, ni lauya ne, zan iya cewa a nan gurin ni ne mahallin shayi, ni ne nake da certificate na wannan.
Ba za ka yi hukunci ba.
Saboda haka tunda bai magana ba, barka ji wani abu.
Eh, amma so nake wai mu fito da abubuwa.
Na san so kake ka kauce wa dokar tsari.
A'a. Me da me da me, waɗannan manyan tuhume-tuhume ne a gabanka waɗanda za su iya taimaka waɗannan abubuwa biyu da na ambata? Ma'ana kada wani ya gani ya ce zai yi a gaba, sannan kuma ya ta ina abin zai taimaka wa al'ummar jihar Kano?
To na farko dai, lokacin da aka kirkira anti corruption, ban sani ba, ba da masaniya. Mai girma gwamnan Kano na wani lokacin, Malam Ibrahim Shekarau, ya kirkire ta a 2005. 2005 ɗin nan ban ma zama mataimakin shugaban karamar hukuma ba. Da mafarki ban taɓa mafarkin zan zo in zama shugaban public complaint ba, which means akwai dalilin da yasa a doka muke ce mata sui generis. Akwai wani, in ka ɗauko mischief rule na interpretation, shine akwai wani shakkiyanci da ta zo ta gyara. Shakkiyancin nan shine sata kuɗin al'umma. Sata kuɗin al'umma shine yake hanawa. Yanzu ne maka maganin misalin an sata wa Rimin Gado local government naira miliyan kusan 700 da wani abu a wani lokacin. In ka hada da Kabo local government, yau muna da magana Guzu-Guzu water treatment plant. Ka tambaya nawa Kwankwaso gina Guzu-Guzu water treatment plant a 2002. 2002. To in ka zo ka ɗauko waɗannan kuɗin a wani lokacin, yanzu fa gurin nan baya ba da ruwan nan. Ka gane, baya ba da ruwan nan, kuma mutane suna cikin matsala ta rashin ruwan. To shikenan, yau da wani bai sace kuɗin nan ba, maganar asibiti nake kawo maka misali. Yau magana ake ta a kanan nan, duk watan duniya wata shafaffiya da mai ake ɗaukar naira miliyan 70 da wani abu, 72.
Naira miliyan.
Miliyan 70 da wani abu ake bata da sunan wai ana siyawa mutanen Kano malaria drugs. Malaria drugs naira miliyan 70 da wannan ɗin nan, idan ka ɗauka daga kuɗin contributory health contributory scheme da ake, wanda ake
Hukumar taimakekeniya ta hukumar lafiya.
Eh, ba ka cima ba, ba ka ci ba, wanda suke ake tattara.
Ba wannan ba.
Kuɗin da akwai wani asusun tallafawa lafiya da ake da shi a jihar Kano.
Da ake da shi. Kowace karamar hukuma tana baya.
Ban san daga inda suke draw, ba na son yi faɗin magana da ban da hujja akan ta. But amma dai daga document ɗin da suka zo kan tebur ɗina shine wannan kuɗin naira miliyan 30 ne da wani abu, aka ƙara zuwa aka yi miliyan 30 da wani abu, aka yi mata standing order ake ɗauka. Ƙarya ce, ba a sayan Fansidar, Fansidar ba a sai.
A matsayin maganin cutar malaria.
Da muka kirawo Darakta na malaria ɗin, bai ma san ana yi ba. A wannan lokacin aka ce a April 2023 aka ɗauki naira miliyan 400, 436, wai za a siyo wa talakawan Kano mosquito. Abin da nake wannan abin ya fi da ya tayi min da ba na so, abin ya ɓata min rai. Kila duk kuran ban da kuɗi, ko kila ban saba da su ba.
Ba a ce ba.
No, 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 in ka magana misali miliyan 400 da wani abu, ai yanzu na faɗa. A yanzu a tafiyar da ake yi, babu wani ma'aikacin gwamnati wanda yake a yanzu, a yanda na sani, wanda yake zama scrutinize irina. Ni ne ake duba account ɗin da na rufe 2010, an kai ni code of conduct aka.
Ni ne Dr. Baffa Bichi ya sako min naira miliyan 5 a cikin account ɗina, sai da aka yi code of conduct, aka yi code of conduct akan ta.
Aka gano.
In an gano wani abu ne ya sako, ai Dr. Baffa Bichi an san shi ya bani takardar ɗauka ta aiki, shi ya rubuta mu. To ba wani abu ne in aka ga misali ba ya saka mun ko wani makamancin haka, kuma kowanne abu dalili ne, tunda misali mutum da zai saka kuɗi a account ɗinsa ba a tambaye ni me ba, an kai ni kotu. Ina son gaya maka waɗannan abubuwa. So zaka inda ina da wani abun da ma ba wannan magana ake yi ba. Akwai abubuwan da suke ƙanana wanda
Har yanzu abin da baka fito da al'umma su yi wanda suke nema ji daga gare ka. Lokacin da za a naɗa ka shugaban hukuma a karan fari, ka fito ka bayyana kadarorin, amma kawo yanzu ba a ƙara jin amincewa ga abin da ka mallaka ba.
Ya a sai dai kai baka bibiya. Yanzu na faɗa da duk wanda muke mu'amala da shi, kowa ya zo ya posting ɗin form ɗinsa da ya saka wajen shiga da na fita. Sannan idan an same shi da wani abu, a ɗauki mataki a kansa.
To mu je A'a, mu koma kan wancan magana.
Yanzu da nake maka wannan magana. A to ai shi ne.
Ka fara da guda ɗaya. Maganar asusu da aka dinga tattarawa a kusan
Ba wasu mutane kamar yadda suke ɗauka cewar wani ne kake masa baƙin ciki, sai ga wani mutum ya zo ɗan gambara kawai, yana ga ɗan gambarar zamani, wai wane kaza da ake tuhuma ya mumunci ba za mu yi butulci ba. To in ka ci kuɗin sata sai aka karya.
yaya? Abin da ya ci ma bai taka ya
Sai to shine nan aka baka. Alhaji, muna magana cewar an saci naira miliyan 57,400,000, kuma mun yi tracing, mun ga an gina hotel ƙato, mun ga an gina, an je an a wata ƙasashen ma an je an sai apartment na hotel ɗin, an tafi wata ƙasar an je an sai gidaje, an tafi, look, an tafi Abuja an sai kadarori an
Da an yi amfani da kuɗin nan, watakila zai iya magance matsalolin da suka shafi lafiya.
Ya zai iya?
Watakila da wasu ma basu mutu ba.
Ya zai iya? Mutuwa dama ta Allah ce, amma ka je ka ɗauka, yawa, amma ka je ka ɗauka ka gani. Yanzu kamar maganar malaria, duk ma'aikatan gwamnati da muka kirawo, wasu daraktocin sai da suka yi kusan kwana 6 a gurin mu, muka kai su kotu, muka je muka karɓo further investigation, muka ajiye su, ba wanda ya zo gurin su. Amma wanda muke zargi, wanda ya sa su suka rubuta wannan abu, ya ji ya buɗe katafaren Ya buɗe katafaren, ai ina son gaya maka yadda abubuwa suke.
Ya zo hannun shi?
Ya buɗe katafaren ɗakin shan magani a cikin GRA a Nasarawa. Cikin GRA ya buɗe katafaren ɗakin shan magani, kuma bai dawo ba saboda ya tafi gurin iyayen gidansa suka sa shi ya satar. Ya je bai dawo ba sai da ya zo min da court order a hannunsa cewa kada a kama shi, kada a taɓa shi, kada a yi masa komai. Mutumin nan ba mu taɓa rubuta masa invitation ba. Invitation Ba kai gare shi ba, kawai daraktocin sa aka kama.
Ba ma kai gare shi ba. Kasa aka fara.
Yawwa, daraktocin sa aka kama. Ana zuwa sai ya je, kuma kotun ta ce a'a, ba fa a gayyace shi ba, ba ya komai ba, ta ce an shiga
Abin da Bahaushe ke cewa babu rami mai kawo.
Yawwa, an shiga fundamental rights ɗinsa. Amma da yake mu kuma tunda muka ya bai zo ba, mun kira, mun nemi mu gan shi ma, mu ma san yadda za mu gan shi. Da ya ji an kai ga wasu ya tafi, shikenan sai muka ce to shikenan, hujjojin da muke da su, bari ya je kotu ya kare kansa. Kafin ya zo da wani takardar kotu, already mun je kotu, mun je mun to yanzu ya je karkare.
Yanzu ina aka kwana akan magana?
Tana gaban kotu.
Tana gaban.
Ai yanzu duk ba da baki muke ba, da kotu muke, kamar yadda nake gaya maka.
Baya ga wannan, me ya saura kuma? Tunda abubuwa ne ana ganin da yawa waɗanda
To ai shi sa nake ta lissafa maka.
Ai saboda lokacin, wai so nake dama mu ɗauke su ko da misali guda uku ne domin ba mu
Na kawo maka Na kawo maka misalin naira miliyan 57,000 wanda na fito na faɗa.
lokacin ma ya
Kuma ba cewa ne wane wane kaza ba, ai wannan riga ce da ba wuya. Su waɗanda muka kai kotu akan kuɗin sun sani, kuma hujjoji ne muke da su ƙwarara. Sannan na kawo maka misalin yanzu, misali in ka ɗauko hanyar nan daga makabarta ta jikin prison ɗin nan, makabarta ta jikin prison, hanyar da take zuwa ta koma waccan hanyar ta biyo ta Kabuga, wannan hanya fa a zuwa in yi ta ne fa an yi ta. Ina da hoto da na je na inspection, wanda suka rubuta ƙarya suka ɗauki naira miliyan 1000 suka ce an yi hanyar nan. Duk yawancin hanyoyi da ake cewa sun lalace a cikin gari nan, an saka kuɗi an ce an ɗauka za a gyara, kawai aka tura wa 'yan Bureau de change masu canji suka ɗauko dala suka basu. Kuma duk wannan kada a bincika su, saboda kada wani ya zo ya ce a'a, ai kana bitar kulli. Wato ƙasar nan za ta iya ci gaba ne kaɗai, ƙasar nan za ta iya ci gaba ne kaɗai idan mutumin da yake mabiyi zai yadda ran da aka zo aka ce mu yayi ba. Yanzu misali an zo an ce in je in kare kaina a code of conduct, na ji daɗi da ba wanda ya fito ya kare ni, ko ba gane ba? Ba wanda ya fito ce da saboda ina siyasa ne, ba wanda ya fito ya kare ni, ba wanda ya kare.
Kai kadai.
Yawwa, na tafi na je na tsaya, na zo na ce to ku zo ku shari'a, shari'a suke jin ba sa so su yi. Dama muhallin shi shine in dai bar kujera anti corruption. Sai aka zo da motion aka ce a'a, mu yi sauka daga kujera anti corruption kafin a shari'a. Sai na ce a'a, ai ni ma lauya ne, ba haka ake yi ba. Muka tafi kotu appeal, muka je muka karɓo court order, muka ce a'a, ku zo in kuna da shaida a kaina ku kawo ta. To haka muke son duk wanda muka faɗa, ba an je kotu ka gudu ba, ko ka je ka nemo court order. Duk wanda aka ce ba daidai ba, al'umma su ba Yawa, al'umma su ba shawara.
shawara ake buƙata.
To akwai wannan maganar mutanen nan, to kaga su bata maka suna, to shikenan, da Allah je ka kakkare sunanka. Duk mutumin da ka kai kotu, ya je kotu ta wanke shi, Ƙara kima yake.
Magana ta ƙare.
Ƙara kima yake.
Gaskiya Barista, bari ba masu sauraro dama, kada mu ne lokacin.
To saboda haka shikenan sai mutum ya je Sannan in ka je ka duba Code of Conduct Bureau form ɗina, na cike, na ce gidana da na gina, na sai da wani kadara na gina gidana. So wani abu ne wanda na iya accounting. Abin da ake nufi da accountability, transparency, accountability shine ka yi abin ka a buɗe. Yau ka je ka ce a'a, a guri kaza, a sharaɗa kaza, a ina ne kaza, a ina ka in huya da kadarori wanda mutane ba sani ba, ko wani rinka canza suna ina sakawa, to shine na yi abin da ba daidai ba.
Wadda ba mi.
Yawwa, amma na san abin da na yi daidai ne. To wannan ba badakala ba ce. Kuma mu aje wannan, sai maganar Sagagi. Mun karɓi petition har a social media, mun kuma muna bincikawa. Amma abin da nake so in gaya maka nan gurin shine, shinkafa ce da ake cewa an ɗauka ta palliative. Shinkafan nan magana ake ta a makaranta. Makarantar nan 'ya'yan talakawa ne a gurin nan. Binciken hukumar nan ya nuna cewar ba kuɗi ake karɓa a makarantar nan ba. Ba Sagagi ba neman kuɗi yake a gurin ba. So da haka yanzu abin da ya rage shine mu duba mu tabbatar da shinkafan nan an ba da ita bisa ka'ida. In an ba da ita bisa ka'ida, an rubuta suna kamar yadda nake faɗa, an rubuta suna, an kai wa makaranta kaza, an ba makaranta kaza, ba mu da wani problem da wannan. Ko me mutum zai je ce da wannan.
Amma idan aka ga sabanin haka?
Idan wani abu ne zai mu duba, idan Sagagi ya kwashi wata shinkafa ne je ɓoye a wani warehouse, aka ɗebo wani aka kawo islamiyya aka yi waye, to wannan hukuma su ɗauki mataki. Wannan ba wai dan wani ya yaba mana ba, tsakaninmu da Allah, kuma ita kanta gwamnati tana da yanci da mu Ya an tabbatar An tabbatar.
Kuma an tabbatar za a bi matakin ba sani ba sabo.
Ina da bidiyon da mun gayyato su kan shugabannin makaranta, mun gayyato su. In bayan ina wannan kujerar ba, bayan da na tashi, ba wanda zai iya zuwa kira SSA a wani gidan. Amma zuwa yanzu ba wanda muke da gefe a ciki, za mu kirawo kowa kuma muna yin abin da ya kamata.
Idan bincike ya kai kan hashi kan Sagagin, kuna da
Ya bincike to ya zo kan Sagagi mana, tunda muka kira makarantar sa, mun kira Sagagi. Kuma ina son ga A'a, ai ba a zo Yanzu fa na baka labari na ce wasu sai da muka biyo ta ƙasa.
Amma ya bayyana shi wai a karan kansa a matsayinsa na shugaban ma'aikatan gwamnati. Haka.
To shi me za ba yi wannan ba?
To.
Kaga so da kaga so da idan ya magana, idan akwai maganganu da ya faɗa, ina so yan siyasa yawwa, ai MD Radio a Kano an karɓi bashin kawo ruwa wanda aka je aka kashe wa gidan ruwa na Kano naira da euro, ina jin in ba manta ba, euro miliyan 6, euro miliyan 6.
Allah Ubangiji ya ikon Ai,
Wannan ina gaya maka, ina da documents a commission. So in ka zo ka ɗauka duk irin waɗannan mutanen da suka yi waɗannan abubuwa, su ne fa ake ta ɗaukowa, ya ake ciki, ya ake ciki. Hukuma tana yi, babu da hannun gizo-gizo. Amma as far as we are concerned, wallahi muna yin abin da tsakani da Allah. Kuma ina alfahari da cewa yau Kano ita ce jiha ɗaya tilo da ta iya zuwa ta zama zakaran gwajin dafi a fight against corruption, ta kuma iya zuwa yau ta iya gurfanar da cin amanar jiha wanda aka ɗauki kuɗaɗen mutane.
Jiha mai ci kuma.
Jiha, kuma take yin abin da ya kamata, take yin abin da ya kamata har ta bayan ma.
Ba wai ta baya ba.
Duk ita dama gwamnati ba ta tsinkewa, babu bakin.
Ai dama kusan ido zai fi yawa ne akan ku akan gwamnati mai ci, ba wai ta baya.
A'a, to wannan shi yasa nake gaya maka nan ne ake missing link. Ka tambaya, in mutum zai adalci ya duba me yasa Muhu ya fara rigima da gwamnatin da yake ciki a baya. Ka tambaye ni me reason ɗina da zan bata da Ganduje a lokacin.
Ai nan an tattauna da Ina ji a satin baya abin zai faru, ai kana kan
A to ai an Yawa, in ka ce an tattauna, in ka ce an tattauna, ina so in gaya maka wannan yaƙi da cin hanci da rashin wanda muka fara, kuma ita gwamnatin yanzu ta mu. Saboda haka ni a gani na gwamnatin wancan da gwamnatin nan duk gwamnati ce.
Barista, ayi afuwa, za mu dawo mu dora idan Allah ya kai mu a cikin shirye-shiryen mu na gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske, na ga ka ɗau ɗumi.
A ba wani ɗumi, kawai na tafi ƙoƙarin fito da abubuwan ne, ka gane? Kuma ina so mutane ina so kuma mutane su wanke su waye, su suke akwai abin da duk abin da ake, akwai abin da ake cewa enablers.
Abubuwan da yawa, To za mu za mu dora, za mu za mu dora.
Mutane 'yan siyasa wanda suke yau wanda su siyasa ita suke ci, to su ne enablers.
Za mu dora.